Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin ci gaban labarinmu. Zuciyar Rima kashi na 13. Bismillahirrahmanirrahim. Momi, mene kike cewa? Shin, wai dama baki ce kika haifi babban yaya ba? Ya wuce wai, ba ni ce uwarsa ba. Na dai rene shi, ko in ce Ummi ta rene shi, domin ni taya ta na yi tun yana tsumman goyo ɗan kwanaki 3 a duniya. Miƙewa tsaye Saifullahi yana kallon agogo, zufa na tsatsafo masa a kowane ƙofa na jikinsa. Bakinsa na rawa ya ce, "Lokaci ba zai bani damar sake jin wani sabon labarin ba, amma da ina son jin shin waye mahaifinsa da mahaifiyarsa?" Abbinku shine ubansa na haƙiƙa, uwarsa kuwa ba ɓoyayya ba ce, ka santa sosai, amma dai nima ba na da lokacin baka labarin da ke ɗaya daga cikin abin da nake takaici. Wato, wata ta riga ni mallakar zuciyar Abbi, ragowa na samu. Kau da kai Saifullahi yana sake shiga mamakin hango kishi mai tsanani a idanun Momi da girmanta da komai tana da ɗabi'un yara 'yan bana bakwai. Domin shi a tunaninsa ko Nafisa bai kamata ta shiga wannan hali ba da ya hango Momi a ciki. Siririn tsaki ya ja yana shafo sumar kansa cike da damuwa. Ka bari kawai barista, kai ma lamarin na baka haushi ko? Motsa kai yayi don ya rasa bakin magana. Hajiya Zainab Alwali ita ce mahaifiyar Abdulbasit. Daga haka kada ka sake yi min wata tambayar yadda aka yi hakan ya faru. Domin ka santa a matsayin aminiya ga Ummi kuma abokiyar shawarar mu a wannan gidan, sannan 'yar uwar kasuwancin Abbinku. Miƙewa tsaye tamkar zai kama Momi ta ja da baya tana dalla masa harara. Ta nuna shi da yatsa. Ina sake sanar da kai shi ma ka kame bakinka, domin ko Abdulbasit bai sani ba, tunaninsa ni ce uwarsa ta haƙiƙa. Dalilin aikata hakan ba hurumin ka sani ba ne. Jinjina kai yayi jikinsa a sanye, ya yi nufin ficewa ɗakin, ta nuna masa ƙofar bathroom ɗinta. Tana mai cewa, shiga ka yi wanka, yanzu zan saka ɗan uwanka Sagir ya kawo maka kayan da za ku saka, wanda ɗazun da safe aka aiko muku da shi daga wurin Abdulbasit. Saƙo tun daga Indiya, inda a yau muka san gaskiyar inda yake, ba Madina ba kamar yadda muka ɗauka. Jinjina kai ya sake yi ba tare da ya furta kalma ba, ya shige bayin. Yana jin kamar yauya ya kasa yin bincike akan wanda ya yi ma Rima fyaɗe da kuma yadda aka yi Mama Sanato Zainab ta zama mahaifiya ga Abdulbasit. Momi baki ta hana yi magana, amma ban da hannu. Kai shi ma tamkar baki ne domin zai isar da saƙo zuwa inda ake so ya je ta hanyar rubutu. Shin in na aikata hakan na nufin mutuwar aurenta kenan? Idan na zama sanadin afkuwar baƙin lamarin nan na zama butulu kenan? Juya kai yayi cike da damuwa ya ja tsaki mai ƙarfi tare da furta. Barin labarin a cikina kamar zai fi sauƙi, amma a gefe ɗaya na amsa sunan munafiki, maci amana, domin har da wannan bayanin babban ya yake muradin ji a wurina, shi yasa ya wakilta ni na zama gani da jinsa a duk motsin da ya shafi ahalin nan, domin samun damar magance shi akan lokaci. Wayyo ni maraya Saifullah, ya zan yi da kaina? Shin ta ina mafitar yake? Nokin da ake ta yi da juyo muryar Sagir a bakin ƙofar ya sa shi jan numfashi, yana dallowa ƙofar harara tamkar Sagir ɗin ke kallo. Za ka gane kuranka ba da jimawa ba samari. Ya ambata yana saita yanayinsa. Sai da ya fito ya fahimci ya ɓata lokaci a bayan. Kallon Sagir ya yi da jajayen idanuwansa ya ce, zan shirya malam. Dariya ya sake yana nuna shi da yatsa tamkar zai yi magana. Sai kuma ya juya ya fice. Ya ruma masa baya ya murzake ya soma shiryawa a gaggauce. Ya fito tsaf cikin kayan Indiyawa. Murmushi ne ya kubce masa yana cewa, babban yaya ya san kan kwalisa, komai nasa daban ne da kowa, ko da kuwa a cikin abokanansa ne kwalliyarsa ya fita daban, kamar yadda yake na daban a cikin al'umma. Ya Allah ka ɗauke wa bayanka Abdulbasit damuwa, bawanka Abdulbasit damuwa. Yana fesa turare aka sake yin nokin. Buɗewa ya suka haɗa idanu da Ummi, ta ci uban kwalliya cikin gwalagwalai. Sun koyar da kai yana murmushi gami da miƙo mata gaisuwa cike da jin kunyar safiyar yau. Bai je gaida ita ba kamar yadda ya saba, sai in ko baya gari. Malam Ango, idanunka kenan?
To ban yi fushi ba, domin yau ranar farin ciki ce. Gaisuwa ta karɓu, haƙiƙa kayi kyau, tabarkalla, masha Allah. Na gode, Ummi. Yauwa, ina mominku? Ta fita tun ɗazu. To fa, yau me ke damunta? Tun safe ban sake ganin ta ba, ga baƙi na ta tambayar ta. Gani nan aminiyar, ina sashin abinku ne. Kaina ke ciwo na kwanta, amma yanzu alhamdulillah. Ayya sannu, taho mu je ki shirya a ɗakina. Tun da yau ɗakin na kin bawa angwaye. Kallon Saifullahi tana cillo masa harara. Cikin dabara ya murmusa tare da wuce sai fice da sauri. Ganin kiran Abbi a wayarsa. Yana fitowa sautin guda mai ƙarfi ya ziyarci kunnuwansa. Ya dabirce yana kallon inda gudan ke fitowa. Rima ce durƙushe, Sagir na sunkuye riƙe da hannunta. Jama'a sun kewaye su suna tsokana gami da zubga guda. Isa wurin ya suka matsa ya dafa Sagir ya ɗago. Fuska ba walwala da idanu ya yi masa tambayar me ke faruwa. Miƙewa tsaye ya doshi ƙofar fita falon. Sai ya riƙe sai na girgiza masu kai. Ba tare da tunanin komai ba ya soma magana cikin fushi gami da hargagi. Na gaji ne broda, na gaji na ce, kawai a fasa auren kowa ya huta tunda ba ta sona. Na amince mata da zaɓinsa. Haka Allah ya so. Salatin da jama'a suka ɗauka ya sa ya dawo hayyacinsa. Ya fuske hannun Saifullah suka fice. Ita kuwa Rima ta miƙe ta shige ɗakin Ummi cikin bathroom ɗinta. Ta kwanta da ciki ta ci gaba da rera kuka. Wanda tun a hanya da za su dawo da Abbi ta soma yi. Yana ta bata baki ta yi shiru, tana shigowa ta ci karo da Sagir. Ya tare ta da maganar banza na cewa ta kusa zama baiwarsa. Ya daka ta yadda ya so, ba ta da abin yi. Sai zuciyarta ya sake karyewa ta kasa furta mata kalmar koda na zagi ne. Sanda suka shigo falon a jere cikin bata kulawan bogi. Sai ganin ta yi rauni. Shine ta zube tana kuka. Shi kuma ya sunkuya. Yana rarrashinta. Jama'a suka ɗauka ƙauna ce ke aiki suka kewaye su suna kuɗa. Abokanan wasan suna tsokanar su. Kafin kwabo labarin kalaman da Sagir ya yi kewaye gidan har zuwa kunnen manya. Ran Abu ya ɓaci yana maganin Sagir a falonsa na baƙi inda ke tare da dangin mahaifinsa Rima. Ba jimawa ya iso ya zube gaban waliyan Rima, wato yayan mahaifinta da ya iso daga Kaduna, Alhaji Ibrahim Alƙali. Sagir, auren dole za a yi maka da ‘yata? Abinda Alhaji Ibrahim ya ambata kenan cikin nutsuwa yana ƙarewa yanayinsa kallo. Kallon Abi ya yi hango karaya game da tashin hankali a idanuwansa sai ya amsa da, "A'a Abba Alƙali, to menene ya janyo kai kalamin nan a gaban dubban mutane?" Ita ce ta kasa kwantar da hankalinta, tana ta kuka, sai nake hango kamar ba ta son auren ne. Ba wanda ya fahimta sai ni, shi sa ne kalamin. Amma ina neman afuwar ku saboda raina ne ya ɓaci kuma na kasa kwantarolin ɗinsa, wanda aiki da hankali shine matakin hayewa gurbin. Shiru wurin yayi zuwa can Alhaji Ibrahim ya gyaran murya ya soma magana. Mintoci ya rage a ɗaura aure, amma duk da haka lokaci bai ƙure ba. Na warware shi a maida zuwa kan wanda take so. Da haka a kira min Karimatu nan wurin in ji na bakinta. Zan aminta da dukkan burinta saboda ba zan amince a yi ma 'yata auren dole ba. Domin shi ma Sagir ɗin na fahimci dole aka yi masa. Shi yasa ke neman mafita. Karatun ruhinsa ya bayyana fili ba tare da ya shirya ba. A'a Abba, ba dole ba ne, ina son ta, kowa ya shaida haka. Ka tambayi Abba ma ka ji muna son juna fiye da tunaninka. Kuskure ne na aikata cikin fushi na ganin hawayenta wanda ke ƙona min zuciya. Alhaji Faruk, ta yaya hakan ya faru? Ina da tantama akan ba da auren nan. Ina son jin ta bakin Karimatu kafin a ɗaura auren. Shin zan iya samun damar? Motsa kai Abba ya cikin rashin sanin me zai ce. Ya miƙe tsaye yana kallon Sagir ya ce, a kirawo umminku ta zo da Karimatu. Ubanta zai ba ta zaɓinsa. Dama shishigi na ne da na yi uwa na yi makarɓiya nake aure musu da 'ya'ya sakamakon watsi da su da suka yi. Amma yanzu na gane kurena, ina mai baku haƙuri. A'a Alhaji Faruk, ba manufata kenan ba. Ina dai son jin na bakinta ne, don Allah ka fahimce ni. Na fahimce ka, shi sa ma ce a kira maka ita tare da mahaifiyarta. Alhaji Ibrahim zai sake magana, Abi ya fice da sauri yana kallon agogon hannunsa. Sai kawai ya rufa masa, sauran suka zauna jigum saboda sun kasa cewa komai. Dare da ɗakin Ummi suka nufa, jama'a na ta ba su hanya cike da son jin gulmai da ke faruwa. Mommy na can Nafisa ta rikice mata da kuka.
Tana ambatar in dai Sagir ya fasa auren Rima, ita ba za ta auri Saifullahi ba. Rarashi take yi hankalinta a tashe domin tana da tabbacin wani mugun abun ne zai faru da ita in dai hakan ya kasance a wannan rana. Ta kira Saifullahi ya fi sau 10 amma bai ɗaga ba. Ta koma kiran Sagir, shi kuma waya a kashe. Gashi ba ta son fita ta ci karo da abin da zai iya tunzura ta. Ta fidda matsayinta akan auren wanda zai zama baƙin rana a gare ta. Sai kawai ta shiga bedroom ta bar Nafisa tare da Sanaya da ta rasa me ke yi mata daɗi domin ta kasa zuwa wurin Rima da take da tabbacin kuka rabuwa da masoyi take yi. Karimatu, me yake nufi da nuna Sagir wannan halin a cikin jama'a? Alhalin kin fi kowa sanin sadaukarwar da ya miki. Shin budurci ke son yi wa Abi ko ni yake son haɗawa da ɗan uwana? Kin fi kowa sanin cikar buri na auren ku. Shin so ke yi na mutu da baƙin cikin ban ga auren ku ba? Da sauri ta tashi zaune, jikinta na matsari. Hawaye ya cika fuskanta wanda ya sake taimaka mata wurin mai da ganinta dishi-dishi. Sai matsa baki take yi amma maganar ya ƙi fita. Jikin Ummi ya sanyi ta iso cikin cewa, "Nutsu Rima umminta, ki min bayanin wanda kike so sama da jininki." Ta ambata cikin rarrashi domin ita ma a yau ta ji son haƙura da auren duk da hango rashin dacewar aikata hakan. Girgiza kai take yi tana danne kukan da ke taso mata. Yi magana Karimatu, domin a yau za mu aurar da ke ga wanda kike so. Abi ya ambata cikin tabbatarwa. Sai ta ɗago daga saman gadon ta rungume shi tana sakin wani kuka mai taɓa zuciya. Jinan Karimatu, ba kukanki muka zo mu ji ba, wanda yake zaɓa ranki muke son ji. Waye sunansa? Ɗan gidan waye? Only nasabarsa zan duba na mallaka miki shi domin kwanciyar hankalinki shine namu. Oya, sanar min da gaskiyar zuciyarki. Ta ɗago ta tsira Alhaji Ibrahim idanu, ya gyaɗa mata kai. Sai ta murmusa cikin dushewar murya tana cewa, "Jinin Abba nake so, Allah ya sani, sannan kukana na kewar rabuwa da gida ne, Abba ne shaida." Haka ne, da mutum da za mu dawo yayinku Abdulbasit ya kira ni, na bata suka gaisa yi mata nasiha. Duk da ban ji me ke sanar mata ba, amma da na fahimci akan haƙuri da juriya game da biyayya aure yake mata nasiha. Duba da yadda take amsawa da to tare da tambayar ambatar insha Allah. Tana ajiye waya ta soma kuka. Na yi ban bakin har na gaji ba ta yi shiru ba. Sai ma roƙona da ta yi na in yi mata afuwa na bar ta yi kukan nan shi ne zai sa ta ji sanyi daga abin da ke damun zuciyarta. To yanzu ba sai an jima ba nake son Karimatu ta sanar da ni abin da ke damun zuciyarta ko meye shi. Na yi mata alƙawarin mallaka mata shi in har kuɗi zai iya siyawa ko umarni a matsayin abin iko na. Sit ba motsin komai sai ajiyar zuciyarta. Muna sauraron ki Karimatu, menene damuwar da ya kame zuciyarki? Faɗin Alhaji Ibrahim. Sagir ne Abba. Ta ambata tana kallon Ummi da ta yi jagale tana sauraron su. Gabanta na ta faɗuwa. Addu'a ta kada Rima ta ambaci faɗin da aka yi mata shekarun baya. Labarin da sai a yanzu ya dawo kanta tun da asirin ya rufu. Alhamdulillah, na gode da wannan karamcin Karimatu. Ka ji ko Alhaji Ibrahim, ban yi wa yara na dole ba, su ne suka haɗa kansu da kansu ko Sadiya. Ƙwarai kuwa yaya, mu namu taya su haɓaka danƙon zumunci muka yi. Jinjina kai Alhaji Ibrahim yana cewa, na gamsu, amma dai baku bari ‘yata ta kai gaɓar da zan gane bakin zaren ba. Da aka taho Karimatu, ki sanar min yadda zan sake gamsuwa, domin na karanto abubuwa da dama a tattare da kiran sunan Sagir da kika yi a maimakon Abdulbasit, wanda shine mutum na ƙarshe da kuka yi hira mai tsayi. Shin ko zan iya sanin nasihohin da ya yi miki kamar yadda Alhaji Faruk ya tabbatar? Abin da Abba ya tabbatar hakan ne, nasihohi ne na in zama mai haƙuri, biyayya game da riƙe ibada da sauransu. Amma don Allah Abba Alƙali, ka bar ni ƙara gina danƙon zumuncin nan mai tarihi. Ta samu kanta da ambatar haka duk da wani damar take muradi, amma ba haka ta so zuwansa ba. To shikenan Karimatu, Allah yi wa auren nan albarka. Amma idan kina da damuwa ina roƙon ki na zama mutum na biyu bayan umminki da za ki so sanarwa. Ina mai baki tabbacin ba za ki yi da kin sani ba. Insha Allah Abba. Good. Taho mu je Alhaji Faruk, lokaci ya cika. Mu kawai ake jira. Allah ya sa mu ƙulla nasara. Amin. Ummi da Abba suka amsa tare da farin ciki. Jinjina kai Alhaji Ibrahim ne yana taya su murmushin. Sannan ya dafa kan Rima ya ce, Ina neman afuwarki na watsi da ku da na yi, wanda ya samo asali ne na canjin wurin aiki da nake samu a duk bayan shekara. Amma yanzu na yi alƙawarin shige miki gaba a dukkan lamuranki. Ki amshe ni tamkar yadda kika amshi Alhaji Faruk. Ni ma mahaifinki ne mai share miki hawaye. Da fatan kin yafe min laifukan da na yi muku na halin ko in kula da lamarinku da na yi tare da ma dangi baki ɗaya. Na yafe maka Abba Alƙali tare da kowa. Ai duk abin da ya afko gabawa rubutacce ne daga Rabbul Izzati. Idan aka yi haƙuri zai wuce tamkar ba a yi ba. Na gode Karimatu. Haƙiƙa Sadiya kin yi ƙoƙari wurin ba yaranki tarbiyya managarciya. Allah ya biya ki da gidan aljanna. Yanzu saura 'yar uwarki Fatimatul Sanaya. Ita ma zan roƙi ta gafara. Hankalina ya dawo kanku matuƙa. Burina in faranta muku bakin iyawata. Ni ma na yafe maka Abba Alƙali. Muryar Sanaya ya ratso ɗakin, idanuwanta cike da hawaye. Da alama ta jima tsaye a bakin ƙofar shigowa bedroom ɗin. Taho 'ya'yan albarka, jinin Habibu iya mai tarin albarka. Haka mahaifiyarku ke ambata masa tun muna yara. Wato Habibun iya mai tarin albarka. Zama wasu mai son aikin gida, san bai da kasala. Shi yasa ya shaƙu da ita. Da mu hatta 'ya'yanta mata kafin su yi abu ya karɓi yayi. Muna kewarsa sosai a dangi saboda son zumuncinsa ga yawan kyauta ga mabukata har ma da masu hali ba su yake yi. Sam abinsa bai rufe masa idanu ba. Allah ya gafarta masa da rahama, ya ba shi gidan aljanna maɗaukakiya. Amin. Suka amsa cikin kuka. Sanaya na hasko fuskarsa tare da aikin da ta wayi gari ta gana yana taya Ummi, domin sai da ya rasu ne ta san hidimar Ummi, saboda shi ta buɗe idanu ta ga yana yi mata komai da ya danganci hidimar da uwa ke yi ga 'ya'ya. Toilet Ummi ta faɗa ta kulle saboda ta do mata da tsohon mikin da ya yi. Begen managarcin miji wanda har yau ta rasa gano mai kamannin halinsa ta aura. Numfashi Abi ya sauke tare da jan hannun alƙali suka fice. Sanaya ta yi ƙasa da murya ta ce, "Ban taɓa sanin kina da hankali irin haka ba sai yau. Don Allah ki fitar da Brother AB a ranki, ki zauna lafiya da mijinki." Kai ta gyaɗa tana cije lips. Ta mu je ki shirya a sashen Brother domin ya fi rashin hayaniya. No sister, mu je ɗaki na zan fi samun kuzari saboda soma aiki da shawararki. Duk da ba wani muhalli ta samu a zuciyata ba. Ta kai ƙarshen magana tana yamutsa fuska. Jan kunnenta Sanaya ta da ƙarfi ta ƙwaƙwalla ihu, wanda ya sanya Ummi fitowa a guje tana goge fuska. Suka kwashe da dariya gani yadda idanuwan da suka fito alamun tsoro. Dakuwa ta yi musu suka fice suna dariya. Lamarin da ya sagarwa da 'yan gulma gwiwa suka bin su da kallo baki buɗe suna burin jin yadda za ta kaya. Misalin ƙarfe 1 da mintoci 45, dubban al'umma suka shaida ɗaurin auren Nafisat Umar Faruk Billiriya tare da Saifullahi Khalid Balarabe, sai na Karimatu Dr. Habib Jama'a da Sagir Umar Faruk Billiri. Daga nan kiɗe-kiɗe da bushe-bushe biyo baya tamkar za su tsara wurin. Cikin harguwa mutane alƙali ya yi ƙasa da murya ya ce da Abbi, "Anya Alhaji ba za ka shige min gaba na ɗauki ‘yar uwarka ba? Wa kenan kake magana alƙalin alƙalai?" ‘Yar dariya yana amsawa da, "Sadiya mana, kaga su Karimatu sun dawo gidan ubansu kenan. Amma fa ba da wata manufa na faɗa ba. Kada ka yi min fushi irin na ɗazu saboda su Sanaya ba sa da gidan uban da ya wuce gidan hamshaƙin ɗan kasuwan nan da sunansa ya tumbatsa a kowane sassa na ƙasar nan har ma da maƙwabtaka, wato Alhaji Umar Faruk Billiri, Bafulatanin asali mai halin dattako." Dariya manya Abbi yayi tare da kaiwa kafaɗar alƙali duka. Suka damƙe hannun juna kowa da abin da yake kitsawa a ransa. Zuwa can Abbi ya ce, "Har da fadanci ne alƙali don zaka dawo da iyalin ɗan uwanka cikin iyalinsa? Yau kuma maroƙi ne, ai sai in koma tunda sai da kai lamarin zai tafi yadda ya dace." "Haka ne, amma dai ka jira na soma kashe wata wuta kafin in zo kan naka. Alhaji Faruk, yanzu har da wutar da za ta kunno a gidanka ka kasa kashe ta a daƙiƙa 5? Alƙali kenan. Ba za ka gane ba, amma tun da yanzu ka ɗauki hanyar shiga sahun da kanka, za ka bani labarin. Kai haba dai, kai makamin auren kake son yi kenan, Hajiya Maryam ta motsa kambun? Siyariyar dariya Abi tare da yin gaba ba tare da ya amsa masa ba. Shafa fuskar shi alƙali yana hango tashin hankalin da za su yi da Hajiya Kubra. Duk ranar da ta samu labarin zai yi mata kishiya.
Da wacce ta tsana tun kafin ta auri ɗan uwan shi. Allah ka kawo mafita, amma da gaske nake sai na mallaki Sadiya domin taya ɗan uwana tattalinta, wanda na hango begensa a cikin idanuwanta. To masu sauraro, bari mu dakata a nan. Sai ku dakace mu a zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.